Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri da nake gabatar muku, wanda nake zakulo muku labarai masu daɗi daga marubuta daban-daban. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta wannan littafin ne mai suna Kishin Sauri, wanda Aisha Shehu ta rubuta, Riyal Mai Daddawa. Sai ku kasance tare da ni domin jin yadda za ta kasance. Mama tun da Hafsat ta tafi, take ta tunanin maganar da suka yi. Gaskiya ta ji daɗin shawarar Hafsat saboda tana son zumuncin su ya ɗore. Mahaifin Maryam ya yi mata magana akan ta turo wanda take so a yi maganar aurensu. Hakan yasa take son ganin Sani anjima saboda ta san ya daɗe yana jiran wannan rana. Sani ko da ya tashi wajen aiki gida ya wuce ya yi wanka, ya shiga cikin gidan domin gaishe da mahaifiyar shi. Cikin sakin fuska ta amsa mishi saboda ko menene Sani ya yi mata ba ta iya yin fushi da shi. Mama, ya gida? Lafiya ƙalau, alhamdulillahi. To masha Allah, haka ake so. Tashi yayi zai tafi. Mama ta ce, dawo, ina son magana da kai. Dawowa yayi ya zauna kusa da ita. Ya lankwashe ƙafafu. Sani, menene matsayina a wajenka? Ɗago kan shi yayi yana kallonta. Ya ce, mama, ke mahaifiyata ce. Ta ce, na isa da kai? Ya ce, sosai ma mama. Tom, na gode da kasan matsayina a wajenka. Sani, ina so idan an saka ranar aurenka da Maryam, a saka naka da Zainab. Rana ɗaya nake so ka aure su. Kaga kana da mata biyu, zaɓi na da zaɓinka. Maimakon in hana ka auren zaɓinka, shine na nema maka sauƙi, na haɗa maka duka biyun. Amma ka sani Maryam tamkar kishiya take a wajena, ba na ƙaunarta ko kaɗan. Kuma ban san dalilin hakan ba, kawai ba na son ta, bata mun ba. Mama, in dai hakan zai faranta maki rai, kada ki damu. Insha Allah za a yi hakan. Amma mama, ba na son Zainab, Maryam nake so. Amma mama, tunda kin ce haka za a yi shikenan, ba matsala. Ina roƙonki da ki ɗauki Maryam tamkar ‘yarki ta cikinki. Saboda Maryam mace ce mai biyayya da sanin darajar na gaba da ita, dan Allah mama ki ƙaunace ta ko da kaɗan ne. Sani, na faɗa maka kishiyata ce Maryam, saboda haka ka tashi ka bani wuri tun kafin raina ya ɓaci in ce na fasa barin ka auren Maryam ɗin. Allah ya huci zuciyanki. Amin, ta ce. Tashi yayi ya fita jikin shi babu ƙwari, saboda ya shirya shan soyayyar shi da Maryam ɗin shi. Amma ko yanzu bata ɓaci ba, lallai zai nuna wa Zainab cewa shi ba tsararta ba ne. Gabanta za su yi abin da ran shi ke so, gabanta za su rinka cin soyayyarsu, sai dai ta yi zuciya ta bar gidan. Da wannan shawarar ya samu ƙwarin gwiwar tafiya gidan su Maryam domin kuwa ya yi missing ɗinta. Maryam kwalliya ta yi mara hayaniya, ta yi kyau, abinta ga baƙar mace. Kwalliya kyau take yi mata, ga dimple ɗinta da ke lotsawa idan tana magana. Hijabi ta saka, ta fesa turare. Wayanta ya fara ringing, murmushi ta yi saboda ta san ba ta da wanda zai kira ta bayan Sani, muradin zuciyanta. Ba ta yi picking ba, kawai takalminta ta saka ta fita. Yana zaune inda suka saba zama. A hankali take takowa yayin da ya bi ta da idanuwan shi masu kashe mata jiki. Cikin murya mai sanyi Maryam ta furta, amincin Allah ya tabbata ga zuciyar da ba ta fushi ballanta na yaudara. Murmushi yayi, ya ce, tare da ke farin ciki na, da fatan na same ki lafiya. Gaskiya ba na jin daɗi. Subhanallah, me ya same ki baby na? Please gaya mun. Mijina, zazzaɓin rashin ganin ka ne ya kama ni, amma yanzu zuwanka ya sa na samu sauƙi. Da fatan ba za ka ƙara bari na na kamu da zazzaɓin nan ba. Sorry matata, insha Allah ba zan sake yi maki hakan ba. Da fatan yanzu kin huce. Ya ƙarasa maganar da shagwaba a fuskar shi. Ɗaga mishi kai ta yi alamun ta haƙura. To shikenan, ya su mama? Lafiya ƙalau suke. Yawwa yayana, albishirinka. Goro, fari ko ja? Fari ƙalƙalƙal, menene tukuici na idan na faɗa maka? Shiru ya yi alamun nazari, sannan ya ce, tukuicinki shine na mallaka miki zuciyana da gangan jikina. Ki amshe su, ki tarairaye su, ki kuma rene su tamkar yadda uwa take renon jariri.
To na gode da wannan kyauta. Babana ne ya ce ka turo iyayenka a yi maganar auren mutum da na kammala secondary, bai ga abin da nake jira ba. Alhamdulillah, masha Allah, baby na, wallahi ji nake kamar in rungume ki in fara kissing naki. Baby na, ina son ki, insha Allah gobe za su zo. Ɓata rai yayi, ya ce ki min afuwa ki gafarce ni baby na. Mahaifiyata ta ce sai dai in aure ku ku biyu rana ɗaya ke da zaɓinta. La, kada ka damu mijina, na san dai kana so na, ina son ka. Zamanta a cikinmu babu abin da zai rage mu da shi, sai dai ya ƙara mana jin daɗi. Shi yasa nake ƙara son ki, akwai ki da saurin fahimta da yin uzuri. Na gode mijina, ya ce gaskiya ba zan so a saka bikinmu nesa ba, na fi son a saka shi nan da sati 3 tunda na kammala komi, duk yadda ka ce haka za a yi. Yauwa baby na, bari in zo in tafi in samu in yi bacci, na gaji. Tom, ba damuwa mijina, amma fa ka sani zan yi missing ɗinka my lollipop ɗina. Ni ma haka matata, Allah dai ya nuna mana ranar da zan mallake ki a matsayin matata. Insha Allah ka kusa zama mallaki na, zan baka dukkan wani tanadi da na yi maka, dukkan wata hadda da na yi ranar zan sauke maka ita. Wayyo Allah baby na, wallahi zaki sa ni suman tsaye, sai an jima za mu yi waya. To na gode mijina, ka gaishe min da mama. Bye bye. A nan na kawo muku littafin Kishin Sauri kashi na biyu, sai kuma ku jira ni a cikin littafin Kishin Sauri kashi na uku, wanda Mai Daddawa ta rubuta. Ku dai ku kasance tare da ni domin jin yadda wannan cakwakiyar za ta kasance.